Ya dai?
Layi kawai wajen ka muka zo, kuma na san za ka yi mamakin ganin mu.
Ah, ya zan yi mamaki? Ai bana mamaki saboda na ɗauke ku tamkar 'ya'yan cikin da na haifa.
A in ma za ka yi mamakin, ka janye, kar ka yi.
To.
Muna shirin mu tafi ne mu bar muku wannan garin.
Kai.
Mu bar muku gidan nan namu, ka riƙe, mun bar ma.
Season.
Tuno, tuno.
Yaya?
Thinking.
Ya?
Yawwa. Abokina, ƙanina, ka tafi kanka tsaye. Ka gaya musu gaskiya. Mu barin garin nan namu, kuma wannan gidan mun bar maka. Saboda haka mu za mu tafi can cikin birni, za mu je mu nemi kuɗi. Mu yi kuɗi ba tare da mun sha wahala ba.
Ko ɗin.
Eh, don ba za mu zauna nan muku kashe wani tallarraki. Eh, ba wani ɓoye-ɓoye.
Na ji daɗi ma ni yadda kuka girmama ni. Har kuka zo kuka sanar da ni cewa za ku tafi birni. Amma fa ku sani, duk da wannan abun ba zan gaya muku gaskiya ba. In zan banda abun ku, Saminu, Talle. Babi na farko ma fa na neman kuɗin ma gaba ɗaya kun tsallake shi, kun tafi babi na biyu. Yanzu kuke ta shirye-shiryen cewa za ku tattara ku tafi birni. Ina so in sanar da ku cewa gidanku yanda kuka tafi kuka bar shi haka zai zauna, ba wanda zai ɗauka muku gida, kuma gida ni zan riƙe muku shi har sai kun dawo kun bi wannan babun farkon da neman kuɗi, ba wanda zai riƙe muku gidanku. Amma wallahi ku kiyaye, ku kiyaye. Kai ka ji tsoron Allah, Saminu.
A yi dai.
A yi dai magani.
In tusa za ta hura.
Ba za ta hura ba.
Mu dai mun tafi. To. Ya kace sai a sanar da mai gari.
Eh, mu za mu tafi. Eh, kuma wannan gida kaka samu damuwa ba muku shi.
Mun bar muku shi.
Eh, babu wani abu, sai mun dawo. Eh.
Ƙarshen tuka tiki tik, kuma duk tsananin ramin mugunta ka gina shi gajere, duk ƙarshen mai mugunta dai kan mugunta ƙarshen.